ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa musulmai, kuma yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 149. Idan ba manta ba, a jiya mun soma karatu a cikin Kitabu al-Fara'id, wanda mun karanta hadisai guda biyu. Yau za mu tashi kan hadisi na uku, hadisi Abdullahi bin Umar. Malai ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il wala'i wa hibatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana an bai'i alwala'i, game da hukunci na sayar da wala'i, wato annabi ya haramta a sayar da wala'i, wa hibatihi, ko a bayar da shi kyauta. Abinda ake kira alwala, asalin kalmar tana nuni ne zuwa ga alqurb, kusanci. Wato idan ka 'yantar da mutum wanda bawanka ne misali, ka 'yantar da shi, to sai a wayi gari kana da haƙƙin wala'in shi, ta yadda idan ya mutu, idan baya da magada gaba ɗaya, babu kowa, to za ka zo kai ne za ka zamanto mai wanda zai cinye gadon shi gaba ɗaya. Ma'ana dai, 'yantar da mutum yana daga cikin dalilan da ke sa ka zamanto mai asib. Wannan usuba ɗin, wanda ya 'yantar ɗin namiji ne, zai zamanto mai asibi. In ma mace ce, za ta zamanto mai asibi. Idan aka ce al'asib, shi ne malamai suke cewa kullu man ahraza kullal mali min al-qarabati aw al-mawali aw kana ma yafdulu ba'da al-fard la, fa huwa akhu al-usubati al-mufaddala. Idan aka ce asib, shine duk wanda idan aka zo rabon gado, in babu kowa, zai kwashe dukiya gaba ɗaya ya tafi. To wannan yana daga cikin mutane suke da ake ce ma asibi, kamar uba, kamar ɗa, an fahimta, kamar ƙananka misali, ko wanka a lokacin da babu kowa sai shi, ko wan baba, ko ƙanan baba, ko ɗan ƙananka, ko ɗan wanka, ko ɗan ƙanan babanka, ko ɗan wan babanka, da abin da ya kama da wannan. In babu kowa, suke kwashe dukiya gaba ɗaya. Ko kuma aukana ma yafdulu ba'da al-fard la, ko kuma ya zamanto idan aka zo wayanda suke ashabul furud, masu kaso wanda muka yi bayani a jiya ɗin nan, in kowa ya ɗauki rabon shi, in ya zamanto abin da ya rage kai za a bashi, to wannan asibi kenan. To usuba ɗin nan, asali mace ba ta zamanto a asiba da kanta, mace ba ta zama. Amma a wannan babi na wala'i, a mace takan zama asiba a wannan babi saboda ‘yantar wadda ta yi. Walaisa fin nisa'i turran asaba illa allati mannat bi itqir raqaba. Malaman rabon gado suka ce a cikin mata gaba ɗai ba da take zamantowa asiba bi nafsiha, da kanta, sai dai in ta yi Kyauta da falala ta ‘yantar da wani. To da haka idan mutumin nan ya mutu, kai ne za ka ci gado shi idan baya da magada. In kuma yana da magada, ashabul furudu suka ci rabonsu, to abin da ya rage a matsayinka da wanda ya ‘yantar da shi, sai ka zama to asibin shi. To mutanen jahiliya da ba tsarin su ba haka yake ba, kamar yadda za mu zo shi. Wannan hadith al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Itqi, babu bai'il wala'i wa hibatihi, da kuma Kitabul Fara'id, babul wala'i liman a'taqa. Sannan kuma Muslim ya kashi shi ma cikin Kitabul Itq da lamba ta 1506. Asali alwala, wala'i iri uku ne kake ganin malamai ke tattaunawa. Wala'i iri uku ne. Akwai wala'ul Islam, wala'i da musulunci. Misali, idan mutum ya musulunta a hannunka, to babu mamaki ka ji ana jingina shi zuwa gare ka ko zuwa ga danginka. Saboda me? Saboda kai ne ka zamanto sanadiyar ya zamanto yantacce, ya zamanto musulmi kai. An fahimci wannan? Shi ya za ka ji an ce misali al-Bukhari rahimahullah, sai ka ji an ce al-Ju'fi. Al-Ju'fi asalin shi ba Ju'fi ba ne, sai dai daga cikin kakannin shi wanda ya musulunta, ya musulunta ne a hannun ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ƙabila. To da haka sai zamanto ana jingina su gare shi. Saboda me? Li'annahu aslama fi yadi, dan ya musulunta ne a hannun shi. To wannan shi ake cewa wala'ul Islami, wala'i na musulunci. Wannan na farko kenan. Na biyu akwai wala'ul itq, wala'i na in ka ‘yantar da mutum, wanda shi ne wannan hadisi yake bayani a kan shi. Sannan akwai na uku, shi ne wala'ul hilf. Wala'ul hilf, da kayan musulunci ya zo, idan akwai wani mutum wanda yake yana ganin shi mai rauni ne, kun sa zamanin jahiliya ƙarfi ne ke aiki. Don daga kana da rauni, ba mamaki kana da dukiya, kana da yaya mata masu kyau, ko kana da mata mai kyau, kana jin tsoron a ƙwace ta, ko a ƙwace maka wayannan yayanka mata, ko kuma wannan dukiyar taka. Ko a'a, kana ganin wala Allah kabilar ka ba ta cikin kabilu masu ƙarfi da daraja, kawai sai ka zo ga wani ko wata kabila ka ce, to ina son shiga cikin ku, zan kutsa kaina a cikin ku. Sai ya rantse, su ma su rantse akan cewa yana tare da su, kuma in ya mutu za su ci gadon shi, su ma in ya mutu zai ci gadon su. An fahimci wannan? Ga wannan watakila yana ɗan kama da harkar nationality a yanzu, duk da yake sababban da ke sa mutum ya nemi nationality wani lokaci ba wai saboda ganin baya da kima ba ne ko bai da ƙarfi da sauransu. Amma in kaga su ya an baka ita, kamar misali wanda ɗan wata ƙasa ne ya zo wata ƙasa ya nemi a bashi takarda ya zan ɗan ƙasa. Kaga su ai shiga ne cikin ƙasar, ba ɗan ƙasar ba ne. To da a cikin ƙabila suke haka. In mutum yana da kuɗi ana iya ƙwace mai, amma ƙabila kaza suna da ƙarfi da zarumai, ana tsoron sai cuto na shiga cikin ku. Ko ya'ya mata gare shi, yana tsoron a zo a ƙwace su, ko yana da mata mai kyau. Kusa a lokacin jahiliya kaga mutum ta matar shi ta birge, in kashi gari kawai sai ka ƙwace. To har da musulunci ya zo, wala'ul hilf ko kuma kabilu ma suna yin wannan, ba wai mutum da kabilu ma. Ga wata kabila wadda ba ta da yawa, sai ta rikide ta shige cikin wata kabila. Da haka sai a ce maulahu, maula bani fulan. An fahimci wannan? To da musulunci ya zo, wannan cin gado na wala'i wanda aka yi saboda alhilf, idan aka ce alhilf shine yarjejeniya. To saboda wannan yarjejeniyar wanda kuka rantse suka rantse, da farkon musulunci ana ba su gado. Shi ne ma'anar maganar Allah da yake cewa wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wanda kuka yi rantsuwa da yarjejeniya tsakaninku da su, ku ba su kasan su da rabonsu. To amma lokacin da Allah ya saukar da ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, to sai aka shahi wancan Wala'i na cewa mutum zai ci gadonka, amma dai dangantaka da ɗan uwantaka ta addini tana da ita, wanda ita ce Allah ya tabbatar cewa innamal mu'minuna ikhwatun, musulmi ko kuma mu'minai ƴan uwan juna ne. To wannan su ne nau'ukan wala'i guda uku. To nan ana magana kan nau'in wala'i ne wanda ka yantar da mutum, wanda ka yantar da mutum. To in ka yantar da mutum, in ka yantar da mutum, wala'in nan nashi kaga yana a hannunka, wata fa'ida ce. To mutanen jahiliya da suke sai ce to bayan ya yantar da bawan, sai ce to wala'in na a hannun shi. In ya ganka sai ce nawa za ka siyi? Eh, wannan matsayin na waliyanci da ke gare ka a hannunka, sai ce to nawa za ka sayar min da shi? Da haka yau shi zai saye ya zo ya zama jiran ƙarshen da in ya mutu, in bai da mace ya gado ya kwashe dukiyar shi. To shi ne Haruna yake cewa fa ba'uhu mamlukan wa ba'uhu mu'taqan fa laysa lahu hatta al-mamati khalasu. Da haka ya ce in kana bawon su za su sayar da kai, in ma sun yantar da kai kuma su koma sayar da waliyincinka. Da haka babu wanda za ku fita daga mutanen jahiliya. Kana da rai kai bawon su ne, ya ka zo ka yantar da kai ko ka mutu ma har yanzu baka tsira ba, dama wala'inka an sai da shi za a cinye shi kuma. Lokacin da musulunci yanzu sai ya haramta sayar da wala'i, da annabi ya ce alwala'u luhmatun ka luhmatin nasab, wala'in nan tsoka ce kamar tsokar dangantaka. Yanzu dan mutum kana da mahaifi mai kuɗi ya ƙi mutuwa dan ka ci gadon shi, ai ba za ka zo ka ce wani da Allah ka zo in saida maka ubanta da ɗanɗantakar da ke tsakanina da wani, in na mutu kawai ka ci gadon. Ba a sai da wannan. Ko misali mutum ne yana da mata ya ce to tunda ta ƙi mutuwa ko tana da arziki, ka zo a matsayina na mijinta zan saida maka wannan matsayin, ran da na mutu sai ka ci gado na. Ran da ta mutu sai zaman to rabon da ya kamata a bani cikin gadon ta kai a baka. Ba a sayar da wannan. Wayannan ma ana cin gado ne da yadda Allah ya tsara shi. To haka a babin wala idan ka yantar da mutum ba a sayar da wannan din. Shi yasa ana Abdullahi Ibn Umar yake cewa annabi ya hana a saida shi. Wahibati ko kyauta, kamar misali mutum abokinka ne ko gudun shi kuna fahimtar juna, ko ya maka wani alheri sai ka ce kai wani dan in saka ma da alherin da kai mun, to na baka walicin wani. To wannan wala'in baya tabbatuwa saboda musulunci bai yarda da shi ba. Nan da yake cewa naha, asalin hani shine mai at-tahrim, yana nuna cewa haramci ne. Sannan in ka sayar ma mutum da wala'i, ko da ka ba da kuɗin ya karɓa, a musulunce sai da sai suwar bata ɗauru ba. Al'aqdu batil, wannan yarjejeniya yarjejeniya ce ta banza. Kun sa a musulunci akwai yarjejeniyar da za a yi a ce ta haramta amma kuma bata lalace ba. Yanzu misali kamar yadda muka karanta a Kitabul Buyu, idan mutum ya zo zai shigo da kaya ka tare shi bakin gari sai ka sai, annabi ya ga cewa shi mai kayan in ya zo kasuwa ya ga cewa ka yaudare shi a cikin cinikin da kuka yi, ka bugi hancin shi, yana da yancin ya tada ciniki, yana da yancin ya bar cinikin. To kaga inda cinikin shari'a ta lalata shi, da ba za a ce wanda aka sai kayan gare shi in ya ga dama zai tada cinikin, ya ga dama zai bar shi. An fahimci wannan? To kaga wannan al'aqd din sahih, yarjejeniyar ta inganta, amma abin da aka yi din ne an yi sabuwa ciki. To amma akwai yarjejeniyar da musulunci zai cewa bata ma ɗauru ba ne. Cinikayya ce misali, mutum ya zo ya kira wani ce to ga giya lokaci. An haramta sai da giya, wannan cinikayyar ta banza ce. Za a da akwai ka'idodi na musulunci da su ake aiki a wannan babin, da sai a ce kai mai damu shi kuɗin shi, don wannan asali ba dukiya ba ce, giya ba dukiya ba ce, kayan banza ce. Shi yasa da mutum zai zo isko kwalaben giya ya sa sanda duk ya make su zube, ba za a sa shi biya ba, ba za a sa shi biya ba. Ko ya zo isko shagon taba ya hasa mai wuta, sai a ce Allah saka mana alheri, kai ƙoƙari. Amma wannan hatsari da musulunci, in ka je ka siya shagon mutane wuta, dan ka ce a nan darasin gari. Yawa. To saboda irin waɗannan kayayyaki ne na banza wanda shari'a tana son ma a kawar da su. Kun ga sahabbai lokacin da Allah ya haramtar da giya, hituwa suka yi ta zubda ta.
Ba za a ce ba su ce a to wanda ke a hannunmu bari mu je mu sayar ma Yahudawa ko mu sayar ma Nasara ko mu sayar ma kahirai, tunda su suna so, su suna shan abunsu, ba ta haramta gare su ba su a nasu ka'ida mu saida musu. Musulunci bai yarda da wannan ba. To sannan kuma wannan yana daga cikin ababen da yake nuna cewa musulunci yana da tsari, komai ya ainihin tsara shi. Akwai abin da ake rawaitowa daga waɗansu daga cikin magabata na cewa suna ganin ana iya sayar da wala'i ko ana iya bayar da shi kyauta. To in ma ya inganta daga gare su, to lalle waɗannan hadisan ba su ji labarin su ba ne kenan. Saboda salaf daga cikin sahabbai kamar irin su Maimuna da su Usman ana rawaito irin wannan daga gare su. Abin da yake zahiri, wallahu alam, cewa ba su ji wannan hadisin ba ne. To bayan wannan ce an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa kanat fi barirata thalathu sunani. Akwai sunnoni guda uku da suka tabbata a cikin sha'anin Barira. Na farko, khuyyirat ala zawjiha hina utiqat, an ba ta zaɓi game da mijinta lokacin da aka yantar da ita. Asali abin da ya faru shi ne, Barira tana da miji wanda ake kira Mughith. Mughith ɗin nan yana bala'in son Barira, kuma dukkan su bayi. To shikenan, ana nan ita sai Aisha ta sayi ta yantar da ita. Da aka yantar da ita, ta ce to kai wa Mughithu, yanzu na yi ƙarhinka, ƙwarya ta bi ƙwarya, kana matsayin bawa, ni kuma yana matsayin alhurratu, an yantar da ni, ai ba zan zauna da bawa kuma ba, wannan ci baya ne gare ni. Shi kuma yana son ta kamar bala'i, yayi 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 ya ba ta haƙuri, ta ce ina, ai kawai ita ta yi ƙarfin Mughithu yanzu. Kasan cikin mata akwai wanda suke yi da irin wannan ɗabi'a. Shi yasa malamai suke cewa akwai ababen da ya kamata ce kullum kana gaban mace a cikinsu. Ƙarhin tuwo wannan ya kamata ce kayan matar ka ƙarhi, saboda in ta yi ka ƙarhi to ba ka samu ta doka, sai dai mumina ce mai yin tsoron Allah. Wallahi idan ba haka wataran sai an karɓo ka. Eh, sai makwabta sun kewayo su ce da Allah, da Allah ki bano shi haka. To kaga wannan ta ɓangaren ƙarfi kenan. Sannan na biyu ta ɓangaren ilimi, ya kamata ka yi matar ka ilimi. Ilimin nan na addini ne ko kuma na boko ko na zamani? Saboda galibi mace in ta yi kan ilimi to za ta, ilimi yana da wani nau'i na ɗagawa wanda yake sa mutum, wanda in ba ka danna zuciyarka ba za ka iya yin girman kai. To dama ita kuma mace mai rauni ce, to sai daga ta yi ka ilimi, to kaga an samu matsala kenan. Shi yasa irin jahilan nan da suna da kuɗin aure ba abin da suke so shi ne da ya samu wata malama, ba ka iya tafiya da ita, matsala za ka samu. Sai dai in Allah ya taimaka ba a rasa wadda tana da ƙarfin imani wadda tana iya danna zuciyarta, amma galibi mace in ta yi ka ilimi wallahi ko matsala. Akwai wanda ya je aure irin waɗannan malama ta ɗin, da ya je aure ta, in dare za su yi ta san ce ba ta sa hijabi, saboda ai dare ma sutura ce. Allah ya ce waje Allah laila libasa. Shi bai ba san me ba wajen Allah laila libasa ba. Shi ne ya je tambayi wani malami, aka ce mishi a ai wannan kawai ta'addanci ne take maka. To yanzu kaga saboda me ta san ta yi shi ilimi kenan, duk ayar da ta ja ba yadda. Wani ɗan agaji yake ce mai ya aure, yana da mata ta yi shi ilimi. Ya ce randa an yi sallar asuba sai ya duba a masallaci ya ga duk malaman ba kowa, kawai sai ya ɗauki lasfika. Ashe tana jin shi a gida, inda yake shiga ba ne yake hita ba. Ya taɓa huwa ya ga yayi bayani, bayani, yayi bayani. Yana gidawa gida ta ce wani, ta ce wani jahilai ne ka tara haka? Ce amma dai na san ba malamai da kake wannan bayanin. Ya ce na tashi na ce wannan nasiha kake ko shirme? Aya kaza da ka ja ba haka ba ne, kaza da kace ba haka ba ne. Ka tara jahilai ne kana musu bayani. To haka ta ɓangaren ilimin boko, idan mace misali tana da licence, kai kuma a matsayin ka na mijinta brevet gare ka, ko kana ɗan bac ɗinka, Ko tana da master, kai kuma kana da ɗan licence ɗinka. To wallahi wani lokaci in dai ba Allah ya taimake ta ba, sai ta maka girman kai, sai ta maka girman kai sosai. Yanzu akwai fatawa da an tambayi Sheikh Salih Al-Fawzan, mata da miji ne suke rikici saboda me? Saboda ita ta yi karatun jami'a, ta yi digiri, mijin shi ma ya yi karatun jami'a, ya yi digiri. Ba nan ba ne matsalar take. Wai in ya ce mata shahe min takalmi, to sai abin da zan fitina. Da digirin ta ce ta shahe takalmi, tana ganin ba abin da ya yi ta, digirin ne yana da tana da, me yasa zai sa ni shahen takalmi? Ya nemi yar aiki man ko kaza. Shi yasa a kwanan baya da aka ce sakin nan yayi yawa a mai kaza kaza, da muka saki lamba muka ce a ba da ra'ayi, daga cikin matan da suka ba da ra'ayi akwai mace da take ce mini, ta ce ita mace ce ke wannan maganar, ba mu ne maza ke gai balle ku ce wai muna gai ne saboda ya dace da ra'ayinki. A mace ce take ce, ta ce ita kawai abin da ya ta fahimta a wannan tahiyar, dogon ilimin da mata suke yanzu kawai shine ke kashe aure. Ya ce ta ce da mace ta yi doguwar bokon nan, ta ga ta yi wani licence ko ta ga ta yi ma ko da bak ne, to sai ta tana da wani jiji da kai akan mijinta. Ta ce doguwar waye wannan da ke ka matsala. Duk da gaskiya ba za a ce mata za su zauna babu ilimi ba, ba za a ce mata akwai wuraren da dole a buƙatar sai ta yi karatu mai zurfi don a samu matan da za su kula da mata. Amma so da yawa idan ba mace tana da fahimta ba, wata in ta yi dogon karatu ko da na duniya ne, to sai ka tana mijinta girman kai. Yanzu akwai wanda kanan babanta ke gaya, asuli ta yi lakon ne aka kore ta, ta yi bokon ne aka kore ta. Da ta yi aure mijin sai ya tausaya mata, ya yadda kuɗi wajen jika 300 ya biya, ya ta biya mata kuɗi sannu sannu har sai da ta je ta yi karatun santé, ya biya mata jika 300 ta yi karatu. Yanzu bayan ta ida tana can wajen karatun ta gama kammala, kawai sai ta ga wani namijin da shi ma ɗan boko ne, sai ta ga cewa ai yanzu wannan bai dace da ita ba, wancan ɗan bokon ne ya dace da ita, wannan ai ba ƙauye ne bai boko ba. Shi yasa in na ga mutum wanda bai yi boko ba ya makale sai yar boko, wallahi kana ban tausayi, saboda ba za ku taɓa fahimtar juna ba. Ku duba wanda ya karatun boko da ilimin boko yana da wata bi'a, wani irin milieu ne ya taso a ciki da waɗansu ɗabi'u da halayya wanda kai in ba irin wannan rayuwar kai ba, to za ku ga rayuwarku ta sha bamban. Misali ita yanzu ba mamaki don wani suke cewa collègue, don wani collègue ɗin ta ya mata message suna ɗan hira, za ta ga ba komai ba ne, saboda tun da ta taso tun a sai tare da maza take har sai da ta yi jami'a. Da haka irin a ɗan kira namiji a ɗan gaisa ta saba, ba komai ba ne. Kai kuma a wajen ka jarima ce babba. Za a fahimci juna da wuya da wuya. Ban ki ba in tana da addini da fahimta, amma in dai tsagwarar boko ta yi, kai da ba ku fahimtar juna. To da haka malamai suke cewa ya zama to ka hita ilimi, sannan kuma ka hita kuɗi. Eh na'am, ka yi matarka kuɗi. Na rantse muku da Allah, in ka kuskura matarka ta hika kuɗi, to sai dai in Allah ya taimake ka samu irin Khadija. Eh, sai dai irin su Khadija. Amma ku lura, ba wai ta hika kuɗi ba, ko ramce ta baka, a kwanakin da aka baka ramcen da sai kaga mu'amala ta saki. Eh, yanzu misali za ka tashi da kuɗin a cikin aljihunka yadda jika 10, ka je ka siyo kaza guda biyu, ka so ji, ka so ayaba, ka so kaza, ka kashe jika 10 ka zube. Za ka za ta ci abin ta hankali kwance, kuma ba wani girman kai da za ta nuna ba, kuma ba wani ta'aliki, saboda ta san ba ta da kudura ciki. Amma duk ta ba da 500 ta ce amsa ka cika ka siyo kajin nan, to in ka kawo su gida sai ka ga wata alamar da ke nuna ba ta sa kuɗin nan. Shi gaskiya ɗin nan kaji ne sun yi karamci. To kullum da ake kawo su taɓa karamci sai ba ta ba da kuɗin ta. An fahimta? To ballantana a ce wai ta hika kuɗi. Duk matar da ta hika kuɗi zai yi wahala ka mallake ta. Gidan da kake ciki nata ne. In aka rabu wane ne zai tashi? Ko wane ne za a kora?
Kai ne za ka tafi dangane sanda ba wuce ke cewa sai a ce kwashi kayanka. Maimakon tutalliqu haka sake ta za ta sake ka. Reni iri-iri za ka iri-iri daban-daban. Kashi an sai ma mota ana ba kana ta yanga kan abokanka kai ka samu hajiya ko to ran da duk ta wurgo ka waje, to na lahira sai an yi kashin daɗi game da Bahaushe ke cewa. To da haka yana da kyau a ce matarka ka hita kuɗi. Amma kana ya samu wadda irin su Khadija ba a rasa irin su. Amma dai umuman mace inda ita ke ba da kayan miya ko tana da wata gudunmuwa da take bayarwa a cikin gida, to galibi namiji za ya ga cewa riƙon gidan sai ya samu gargada sama da za a ce shi ne ke ɗaukar abin shi. Shi yasa namiji kar ka taɓa dogara ga mace, ga dogaro ga mace. Ko da ka ba ta damar tana aiki ko tana kasuwanci ko tana sana'a ko kuma ta gadi arziki, kada ka sanya ma arzikin ta ido. Wannan shi ne zama namiji. Komai da za a yi ya zama to cikin aljihun ka za a yi. Abin da ta ga dama ta yi gaban kanta wannan ita yi, ita yi. Yanzu akwai wanda fa ba wai ita ce ma fa a asalin kuɗin ba ma nata ba ne za a ci. Tunda zuwa ne ya so mata firigin ne da me da me kayan sana'a, tana ta ba jaka tana saye da sayarwa. Kuɗi suka taru sai ta ɗibi kuɗi sai ta bashi. Ta ce mishi ka kyauta mini, ka sai mini firigin ne, ka mini kaza, ka mini kaza, to ga wannan. Ya ce wannan kuɗi kyau, daman shi ma alhamdulillah mutum ne na da wadata. Da ya ta bashi kuɗin sai ya ɗaure su, sai ya je buɗe sanduki ya jefa. Bayan an yi kwanaki ana sai aka samu matsala. Ku mazan gama godiya ba ku da kai in ba kai ina ma aka samu mace iri na yanzu kaza ka ni da ɗaya kuɗi ka 360 na baka kaza kaza kaza. In ma 360. Ana nan sai aka ce mata ta zo, aka zo ya ce a buɗe, aka buɗe sanduki ya ce to ta ɗauka, ta ɗauka, tana ɗauka ta ce la wannan kamar kuɗin da baka, ya ce to su ne da mun ban taɓa ba, ɗauki abinki ba za a yi wani ba. A baka fahimce ci, duk na fahimce ki, duk na fahimce ki. To kaga mace tana irin waɗannan ababe, mace tana da zahin yi mana miji gori. Kai yanzu kai za tun daga sadaki, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, haya, kuta, komai za ka yi mata. Kun ba za ka taɓa namiji ba ka ma tunawa da cewa wai ka goranta mata cewa wai ni ke ciyar da ke, ba ka ma tunan ya da wannan. Me ita in ɗaya rana ta yi maka wani abu, to in dai ba Allah ya taimaka ba to akwai matsala. To Mughira, Mughith lokacin da tunda dukkan suna bayi a shari'a, idan mace aka bata yanci, ta samu yanci kenan daga kangin bauta, to ana bata zaɓi. In ta ga dama ta ci gaba da zama da mijinta, in ta ga dama ta rabu da shi. To shi kenan sai Barira ta ce to ita gaskiya ba za ta zauna da Mughithu ba, za ta zauna da shi ba. Har Annabi ya zo ya rarrashe ta, Barira ki dubi Mughithu ɗin nan, ki tausaya mishi bawa Allah. Ta ce ba Annabi umarni kake ba ni ko shawara ce? Saboda suna da bambanci. In umarni ne, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, shikenan inta dole za ta bi. Amma in shawara ce, to ga in gaba mutum shawara zai duba ne, in ya ga yana iya karɓa ya karɓa, in ya ga ba ya karɓa ya barta. To sai Annabi ya ce wata ba umarni ba ne, shawara. Ta ce to kawai Mughith ya hakura ba wa Allah. Wa uhdiya laha lahmun. Abu na biyu daga cikin sunnoni, an kai ma an kawo mata kyauta, hadiya shine kyauta ta laham, nama. Irin a makwabta an yanka nama aka kawo mata a matsayin sadaka. Fadakala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Aisha tace sai manzo Allah ya shigo wajenta, wal burmatu ala an-nar, wal burma ala an-nar, tukunyar tana a cikin, tana saman wuta lokacin da Annabi ya zo. Asalin alburma tukunya ce, amma irin wanda ake da kamar lakan, irin tukanin nan na laka. To da Annabi ya shigo gida sai ya ga tukunya nan akwai nama ciki ana dahuwa. Ana nan daga baya fada'a bi ta'amin, sai Annabi ya ce a kawo mishi abinci. Annabi ya ce a kawo mishi abinci. Fa utiya bi khubzin wa adamin min adamil baiti, ko min udum yake wajen ku, bi udumin min udumil bait. Sai Annabi ya ce a kawo mishi abinci. Fa utiya bi khubzin, sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam burodi.
Wa udumin, da miya, min udumil baiti, daga miya ta gida wadda aka saba. Ma'ana an kawo biredi, an kawo miya, amma ba nama ce. Faƙala, sai annabi ya ce, alam aral gurmata ala nari fiha lahmun? Tukunyan nan da na gani ɗazu a gidan nan ana da ruwa, ban ga nama ciki ba. Za a ce a bar mai gida ne a can ya nama a barka? Kalu, suka ce, bala ya Rasulullah, suka ce haka ne annabi, akwai nama ɗazu ka gan shi, amma zalika lahmun tusuddiqa bihi ala Barira, wannan nama ne wanda sadaka ce aka kama Barira. Mu kuma fakarihna an nut'imaka minhu, da haka muka kyamaci mu ciyar da kai daga wannan sadaka, saboda asali baka cin sadaka. Faqala, sai ce, huwa alaiha sadaqatu, wannan naman akan Barira yake sadaka, wa huwa minha lana hadiyatu, amma ita in ta ba mu ya zama to kyauta ke. Wanda akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. Annabi yana cin sadaka amma baya cin, yana cin kyauta amma baya cin sadaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka kamai sadaka ko kuma zakka, wannan annabi baya ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ci. Amma idan ka kamai kyauta, to yana karɓan kyauta, yana karɓan kyauta. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fiha, a cikin sha'anin Barira ne annabi yake cewa, innamal wala'u, lalle wala'i yana tabbata ne liman a'taqa, ga wanda ya yantar. Idan ba ku manta ba, wannan hadisin kissar shi ta gabata gare mu a baya, wanda ita Barira ta zo wajen Aisha take ce ma Aisha ta taimaka mata saboda ta yi mukataba da masu ita akan a shekara 9, cewa za ta biya uqiya 9 duk shekara uqiya 1. Idan aka yi shekara 9 sai ta zamanto yantatta. Sai Aisha ta ce mata, ai ba sai an yi shekara 9 ba, idan suna so ni zan biya kuɗin uqiya 9 gaba ɗaya, amma da sharaɗin wala'in ki yana hannuna. Sai ta je ta gaya musu, suka ce a'a, su za su sayar, amma kuma har yau wala'i na hannunsu. Sai annabi ce a kawai ta ƙyale su, ta je ta sayo ta, ai wala'i yana tabbata ne liman a'taka, ga wanda ya yantar da bawa. To wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Hiba da Kitabun Nikahi da kuma Kitabu al-At'ima. Haka Muslim ya rawaito shi da lamba ta 1504, wadda ta rawaito wannan hadisi ta ce Aisha radiyallahu anha. Na daga cikin ababen fikihu da ke tabbatuwa a cikin wannan hadisi cewa duk wanda ya yantar da bawa, duk wanda ya yantar da, ya ka yantar da baiwa tana da miji bawa, to za a bata zaɓi. In ta ga dama ta ci gaba da zama tare da shi, in ta ga dama ta warware auren. Sannan kuma wannan yana nuna cewa mawali na Ƙuraishawa, yantattun bayi na Ƙuraishawa, ana iya ba su sadaka, ana iya ba su sadaka. Sannan kuma wannan yana nuna cewa ya halatta abin da aka baiwa wani sadaka, misali an baiwa wani talaka zakka ko an ba shi sadaka, to ba laifi dan ka karɓa kana iya ci, ko da kana cikin da zakka ba su halatta gare ka ba. To shi an ba shi zakka ce, amma yana iya ya baka kyauta, yana iya ya baka kyauta. Sannan wannan yana nuna cewa akwai kyauta tsakanin talaka da wanda yake sama da shi. Tunda kun san babin kyauta ya sha bamban da babin sadaka. Yanzu misali za ka iya ganin mutum ne shi ne gudan shugaba ma na gari gaba ɗaya, amma wani talaka zai iya ɗaukar 'yan kaza ko 'yan kaji ya je ya kai mai a matsayin kyauta. An fahimci wannan? Sannan kuma wannan yana nuna cewa mace yana wajaba a kanta ta kula da abin da yake shiga da hita a gidan mijinta. Kada ya zamanto mace tana zaune ne ya gaga baki saki haka, kowa zai iya shiga gidan mijinki, kowa zai iya hita, za a shigowa da komai, za a iya hita da komai. Kuma ya kamata ki san me mijinki yake so, me baya so. Wannan nukta ne, wannan gabar tana daga cikin gabobin da ke kawo auraraki na rushewa. So da yawa mutane suna auren sha'awa ne, auren sha'awa ake.
Sannan kuma ya ga zo aka zauna cikin auren, za ka ga shi namijin bai tsaya ya yi ƙoƙarin ya gane wai wannan da ya aura yaya take takwana. Duk mutumin da za ka zauna da shi ya kamata ka san shi takwana. Idan mace ce, duk macen da ta yi aure duniya akwai abin da take so ga namiji, wanda in dai ba wannan abin ta samu a gurinka ba, to in duk duniyar da kake dunkulewa kana bata, ba za ta taɓa gamsuwa ba. Yanzu misali, galibin mata abin da suke so wajen namiji shine ababe guda biyu: alwaqt, al-ihtimam. Waɗannan ababe guda biyu mace ta yi son sama da komai, ka ba ta lokaci. Kai kana gana dan na zo na zauna gida mi yake, a ita abin da take so kenan, ta ganka a gidan a zaune. To kai kuma kai ta tun ƙarfe 7 sai 12 na dare. To in duk ini sai ka kawo mata kaza, sai ka kawo mata bunsuru yankakke, sai ka kawo mata kaza da kaza da kaza, ka ɗinka mata tufa, ka ba ta kyautar kuɗi. In dai abin da take so shine ka ba ta lokaci, to duk waɗannan ba ta ganin kimar su. Kuma kullum sai ta yi kuka da kai, sai ka ce wai ke mi kika rasa a gidan nan? Ina baki abinci, ina baki tufa, ina miki kaza, ce a baka da lokaci. Wannan in ka ɗauki mace 100, mace 100 kusan 90 ɗinsu wanda suke so ga namiji, ka ba da lokaci. Sannan bayan ba da lokaci, ta ji cewa a zuciyarta kana kula da ita. Ba wai kana gidan ba amma kuma kana da waya. Akwai wanda yana gidan amma shine Facebook, shine WhatsApp, shine YouTube, shine kaza. Tana magana bai ma damu da ita ba. Abun ya ci mata rai har ya kawo nan. Kai kana ganin ba kai komai ba, saboda tana ganin tana da buƙatar ka zauna ka saurare ta, ta faɗa ka faɗa. In tana da matsaloli ta gaya ma, ka ba ta shawarwari. In kana iya magance matsalolin ka magance. Waɗannan ababe guda biyu su yi mace ta so sama da komai a duniya. Ba wai ke shi yasa kuka idan aka samu talaka wanda ya iya soyayya, yake kula da mace, yake ba ta lokaci, dan aikin gidanka ne baka yadda sai amshe ma matarka matsayin kana laifi. Saboda ku lura, mace in ta riga ta shigo gidan miji, ba kuma dukiya ce gabanta ba. Kayan a shiga gidan mijin ne ake kuɗayin in samu mai kuɗi, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, saboda ban so in na zo in wahala. To yanzu tana shigowa kuma ba wannan ba ne gabanta. Waɗannan ababe guda biyu mafi yawan mata su ne suke so. To su kuma mafi yawan maza ba su da lokacin waɗannan ababe. Eh, ba su da lokacin waɗannan ababe. Da Allah, tun ƙarfe 7 ka hita, baka dawo gida ba, magariba ka sauka kasuwa, daga can sai kai fada, baka dawo ba sai 10 na dare ko 11 na dare. To ba abin da za ka yi mata za ka gamsar da ita, babu shi. Saboda ita abin da take so shine lalle ta san tana da miji. Shi yasa in ta ga wata wadda mijinta da yayi sallar, in yayi sallar asuba baya ta sai ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, kuma da an yi magariba ya dawo gida, sai ta ce wance ce an dawo, mu zaman wahala ne muke. Sai ka tana sha'awar gidan wani ba naka ba. An fahimci wannan? Ku duba lokacin corona, wallahi na ji mata da yawa suka ce alhamdulillah. Wallahi, saboda me? Wannan zai ƙara bayyana muku abin da nake ga cewa mata suna son a ba su lokaci, amma mu kun ba mu da lokaci.
Istaci su dora.
Eh, har istaci suke ta dora, suka ce alhamdulillah corona, corona ta dawo. Wata da shi take cewa ita da wata take cewa a ce wani abu sai corona, wane dawo gida ya yi magariba. Ta ce tun tana amarya marabinta da wannan, tun tana amarya. To mace dai ba da na kuma yanzu kamar misali, akwai namijin da mace shi za ta kwanta ba ta da lahiya, in ya tashi da safe ba ruwan shi ce bai damu da an tashi lahiya, ya jikinki, mi kike ji yanzu, kin sha magani, kaza kaza. To ita in kai mata wannan ka biya ta kenan. Amma ko da ka je ka so maganin ka kawo kaza kaza, in an tashi da safe baka ce ya jiki ba, Allah ku duba mutumin nan kwamban da lahiya da safe bai iya ce mi ya jiki na. To kai yanzu mamaki wannan kana ganin shi wani shirme, ita abin shirmen da kake gani shine, ita shine abin da kake so.
Yanzu wani lokaci wallahi abin da mace ke so bai bambanci da abin da yaro ke so. Yanzu ɗanka za ka isko shi ya tsaga kara, ya haɗa, ya yi ɗan dokin wasa. In ka kama shi ka karya shi, me zai faru? Kuka ko? Ji yake kamar kai ne kana da mota wani ya zo ya hasa mata wuta. Ƙimar da ke da motarka, ƙimar da motarka take da idonka, shine ƙimar da wannan abun wasan yake da aure shi. To amma sai ka ji namiji da mace tana sai ce, a to in ban je kasuwar ba da mi zan ɗauki nauyin ku? Ma'ana duk wanda ke dawowa su yi magariba a gida duk ba 'yan kasuwa ba ne, kai kaɗai ɗan kasuwa. An fahimci wannan? To waɗannan ababen guda biyu suke kawo galibi matsala a cikin rayuwar ma'aurata. To kaga sannan kuma ita kuma mace akwai matan da za ka isko suna da sakaci. Annabi ya ga cewa mace dole ta kula da ababe guda biyu. Na ɗaya, ki tsare kanki saboda mijinki, ba ki bai wani dama. Ko da wannan surutu irin wanda za ka ga mace ta zo sayan kayan miya ta saki baki, ko kuma ta zo sayan nama, kan naman dala 100 da za a sayar wata sai an yi hirar minti 30 da ita, ai ta tsokana, ai ta zolaya. In ba ara ce tana kai ku hilla ni, shi ko yana kai ku, wannan duk shirme ne, duk shirme ne. Kalmomin ki suna da tsada, ba don namiji ya kamata a tsaya ki cikin shi titi kin zo kina hira da wani lokaci ma wallahi waɗansu yadda za ka ga sun zo wajen mai kayan miya ko wajen mai nama ko ma'aikaciya ce da take ma chef ɗinta a biro na girmamawa da gayin kalmomi ba ta yi mamijin haka, ba ta yi mai haka. Yadda ke tsoron ta bata ma chef ɗinta na service da rai, kai ba ta jin tsoron ka haka. Ba ta kawai ganin take kai kaddara masa tana gare ita. Allah ta'ala musta. Sannan dukiyar miji, ya ga mata suna da sakaci wajen kula da dukiyar maza, musamman in kana kana ababen da muka saba ba da misali da su. Wani hita a bar wuta kunne, a bar fanka kunne, a bar talbiji kunne, ka zo ka aje kayan ka ina su ce wallahi ɗazu na ga wannan wasa da su, amma in nata ne ina ba a wasa da su. Wannan duk yana daga cikin ababen da ya kamata a gyara. Sannan kuma yana daga cikin ababen da namiji yake da yanci a kai, duk abin da ya shigo gidanka ka sa ido kuma ka yi tambaya. Yanzu kaga tukunya da aka dora kan nama da aka dora kan tukunya, akan shi annabi ya tambaya sallallahu alaihi wasallam. Haka duk abin inda ya gidanka ne kana da yanci. Naga kaza ya kai abu kaza ya zo nan, wancan tana shigowa gidana, mi ke kawo ta? Kana da yanci sosai. Wancan da ke shigowa daga yau kar ta ƙara shigo gidana. Musamman ka san ya kamata ka zamanto mai basira. Da ka shigo gidanka in ka isko wata a minti 5 kana iya gane ta. Saboda idan mace ce mai ladabi, akwai abubuwan da kake iya hanguwa da za ka nuna eh wannan mutum ne mai mutunci ce. Amma akwai wadda da ka ganta ka san wannan hitsararra ce, to daga nan sai ka yi mata shan fenti ka ce wannan daga yau kar ta ƙara shigowa gidana. Inta kuma dole wannan ka'idar ta zauna. Akwai daga cikin mata wanda sakar karu ne, mijinki zai cewa wance ta daina zuwa, ni tai maka ina ruwanki? Mai wa yana tana horota shi ke baki sani. Eh, mai wa ta bazaura tana zuwa gidanki, mijinki ya ce to kin ga wance da ke zuwa gidan nan ta bar zuwa, to saboda me a ba ruwanki? To in ki wasa daren kawai sai kin yi daram an daro gidanki kenan. Waɗanda muka yi wannan bayanin zai isa su fahimta, sun yi gane da irin wannan bayanin. Yanzu duk macen da ke da wayo ba za ka dawo gidanka ba, ka dawo gidanka tana gidanka ta zo hira kuma kana nan kuma ta ƙi tahiya, ba mai wayo wace wannan. Tunda da ka zo gidanka to ya kamata ta tattara ina ta ina ta ta sanin da zai, saboda mai gida ya so. Yanzu ke ba a da lokacin ki, lokacin mai gida ne yake da. In ma ta ki tashi ke ki je miji da ya zo tai sai ya dawo, sai ya tai. Eh, haka zaki mita. To amma wata sai ga ta fifitar da wannan kawar ta akan mijinta. Sai ya zo ba Allah ya zauna, ina abinci babu, bai ma san da aka, ina ruwa ba aka mai ba, ba ma san ba ya dawo gidan a kwanciya, a hankali shi kwanciya dawo ko kuma cikin wata rigima, duk ba damuwa. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa za a iya samun abu ɗaya wanda zai ɗaukar hukunci biyu. Kun ga sadaka ce aka bayar, amma daga baya kuma annabi ce hukuncin tana iya canza ta koma kyauta.
Shi yasa Abu Dharr lokacin da yake so ya gane alamomin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko abubuwan da yayi, daga cikin su akwai kamishi sadaka. Ya ɗauko sadaka ya kawo mai, saboda ya karanta a littafai da suka gabata cewa annabi ya cin sadaka. Da ya zo ya kawo da biyu sai ya ce ma annabi, ya ce ga sadaka nan. Sai annabi ya ce masa ku ɗauki wannan ku ci. Sai ya ce ɗaya kenan. Da aka zo daga baya karo na biyu, sai zo ya kama kyauta, ya ce to ga kyauta. Ya ce sai ga annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to yanzu alamar ta uku da yake nema ita ce wannan khatimin annabta. To shi kuma in ba annabi ya sauke rigar shi ko malullubin shi ba za ka gan shi ba. Shi ne yanzu sai ya ta ɗan dubaru dubaru yana wata ran kawai sai annabi ya sauke mai gani. Da ya gani ya tabbatar da ce to shi kenan ba wanda ya rage sai shiga musulunci. To kenan malamai sun tattauna gini kan irin wannan mas'ala, suka ce mutum ne yake sana'a ta haram, in ya baka kyauta mai hukuncin ka karɓa? Kun san kuɗin haram da wani yake iya baka iri biyu ne. Akwai haram din da tara ta Yuni da haƙƙin wani, to irin wannan haramun ne ka karɓa. Ya karɓo cin hanci sai ya baka, baya halatta karɓa saboda kuɗin nan na wani ne. Ya je ya yi sata sai ya ɗan maka, haramun ne ka karɓa saboda yanzu wannan haƙƙin wani ne. Amma misali sai ya zamanto ya ta kamar misali kawowa, ko kuwa misali mutum ne yake sayar da giya, ko kuwa misali mutum yake sayar da taba, ka tabbata kuɗin haramun saboda sana'ar da yake yi haramtacciya ce, sana'ar ce haramun. An fahimta? To in ya baka mai hukuncin ka karɓa? Yanzu sadaka ga annabi mice ce haramun ne, sai ya ce amma yan ba da ta a matsayin kyauta, za mu ce abu ɗaya ne ko sun sha abubuwa? Ha? Bai ji ba? Tariki ne. Da yawa daga cikin malamai sukan ce abin da a zaman lahin kar ka karɓa, saboda in baka ku duba wannan sadaka wanda aka kama annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sadakar da aka kama Barira haramun ce? Ba haramun ba ce. Sannan ko annabi in an kama shi sadaka, abin da aka kamai din zatin abun ba shi ba ne haramun, hukuncin ne yake haramun gare shi ya ci. An fahimci wannan? Sabanin kuɗin giya wanda kuɗin ne karan kansu na haramun. An fahimci wannan? Da haka shi yasa Abubakar radiyallahu anhu lokacin da wannan bawan nashi ya kama shi kuɗin da ya samu abokanci, bayan ya ci ma ne, amma sai da ya abin yi abin da ya ci. Saboda me ya ce? Saboda bai son cikin shi ke shi haramun ya shiga. To gini kan wannan, mace ce tana da miji yana sana'ar haram. Ha? Mijinta ne yana sai da taramol, dan taramol ne, dan dakonta ko dilar ƙwaya ne. Sai ya ce ga kuɗin cewa ne, ya halatta karɓa ko bai halatta ba?
Babu ne alal batil.
Ha?
Babu ne alal batil.
Ban ji ba.
Babu ne alal batil.
Babu ne alal batili fa huwa batil. To shi ke kana bin mutum bashi sai ya sata ya biya ka. Me ya hukunci wannan?
Kuma kai ka san sata yayi.
Eh, ka sani, ka san da barawo ne, ba ya da wata, ka sani ba ya da wata sana'a sai sata.
Ta auna da ismi kenan.
Shi ke nan. Ko kuwa mutum da ka san harkar riba yake, misali ma'aikacin banki, ba ya da wani aiki sai na banki, sai ya ci bashi gare ka, sai wata rage zo ya biya ka, kuma ka san da kuɗin nan cikin biyan da ake mishi ne na banki, ya halatta karɓi kuɗin ka? Ha? Ya nake shi kuna gai da murya kasa kasa? Ha? Kuɗin ka ne. Tayi ita kuma wannan matar shi ce, ba tana da haƙƙin ya ciyar da ita ba? Ya halatta karɓa ko bai halatta ba?
To malam, bambanci ita ai tana da haƙƙin da za ta kashe auren.
Ha?
Tana da haƙƙin da za ta kashe auren.
Kai magana da haƙƙin ka yayi mai mana, ka ce ba zan karɓa ba. Ha? Ko su matan ne nasu bai halatta ba, amma kai bashin kamala sai ka karɓe.
Shi yasa da yawa cikin malamai ke cewa asali ba wai matar ta ci kuɗin ba ne yake haramu a gare ta, ita ba haram ba ta ci, wajibinta ne aka sauke mata. Amma zama tare da irin wannan maɓarnaci shine aibu. An fahimta? Ya kamata ta kyamace shi saboda wannan ɗabi'a. Zama tare da shi da bashi kamar wani nau'i ne na bashi goyon baya. Allah kuma ya ce wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan. Amma duk abin da za ta ci wanda ya bata ne a matsayin wajibi, ba abin da ya na ihsani ko kyautata ba, duk abin da yake na wajibi ne mata, idan ya mata ita ba haram ta ce ba. Wanda ita ce ka'ida.
To shi mai bashi.
Bai A to in mutum ya zo biyan ka bashi ma, ina ruwanka da inda ya samu kuɗi?
Shi mai bashi.
Amma in ka ga kamar misali gaban ka ya saci kuɗin wani, to kaga nan dole ka hana shi banna, tunda nan ya zo za ya sata, dole ka hana. Amma misali ka san dai barawo ne, misali kana bin shi bashi ya zo ya biya ka, ba shari'a ba ta dora sai kai daga ina ka samu wannan ma cikin na satan ne, shari'a ba ta dora maka ba. Shari'a ba ta dora maka ba.
Akramakallah, daidai yake da wanda ya zo sayan kayan ka kenan.
Eh, daidai yake da wannan. To kaga wanda ya zo sayan kashi ba ma haƙƙi ya gare ka wajen shi, amma ka ce ba za ka yi bincike ba, sai dai in ta bayyana sarari. Eh na. Sannan wannan hadisi malamai suka ce yana nuna ana lura da kafa'a. Me kafa'a? Kafa'a ya zama to da namiji da macen da za su auri juna sun dace da juna. Akwai kafa'a diniya ta ɓangaren addini, namiji ne musulmi da mace musulma. Da haka ga mace musulma baya halatta wanda ba musulmi bai aure ta dan babu kafa'a. Ita wannan kafa'a dole ne a kula da ita. To sannan ga abu na biyu, kaga wannan hadisi ya nuna ana lura da me alkafa'a, me ake cewa alhurriya da al'ubudiyya, su ma ana lura da su. An fahimci wannan? Sannan wani lokaci waɗansu malamai sukan ce ana iya lura da waɗansu nau'uka na kafa'at da ba wannan ba, wanda su malaman fiqh suna da saɓani a kansu. Wanda wani lokaci ba mamaki idan mutum ya auri mace wanda ba kufu ba ne gare ta, ko da sun zauna za ta iya wahala, za ta iya wahala. Misali, musamman irin waɗannan matasan na yanzu, yarinya ce tun da ta taso kai ko sana'a ma ba ka da, kana ganin irin wannan sai ga yarinya ta mallake wa namiji ko sana'a ba ya, ita kuma ta taso a babban gida, ba ta san wahala ba tun tasowa, cikin AC da mota take yawo. Shi kuma wannan ta mallake mishi ko sana'a baya da, ba wai yana da a'a bai da ma sana'a. To kaga irin wannan in ya zo lokaci sai ka isko mai ubanni sai su kiya, saboda suna ganin cewa idan ya ɗauke ta kawai za ta cutu ne, ko ta ya aure ta kuma nauyin su na wuyanta, eh, nauyinta na wuyansu. An fahimci wannan? To irin wannan ga wanda baya da sana'a, dama wanda bai da sana'a gaskiya bai kamata ba shi aure ba. Ka je ka ma iya riƙe kanka ta kwana, ka haya baka yi mutane, tunda ba ana baka aure ba ne dan ka dawo ka zama to mutane nauyi kuma.
Mm.
A a'a, ba kan wannan ake ba.
Da ɗan yaro ƙarami.
Sai a ciya mai ta.
An fahimci wannan? Kenan asuli mutum idan za a ba shi aure, wannan ababe guda uku ne ake duba: yana da addini, yana da ɗabi'un ƙwarai, sannan bayan wannan yana da sana'a. Waɗannan ababe guda uku su ne ake duba: yana da addini, yana da sana'a, sannan yana da ɗabi'un ƙwarai, sai a ba shi aure. Amma wanda da aka sai an ba shi zai je ne kawai ya salwantar da yarinya, abincinta da abin shanta ma zai gagara. To irin wannan dama ba shi aure. Da Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Talaka wanda baka da sana'a ne, ce aka kai haƙuri har ka samu wadatar Allah ta kwana. An fahimta? Amma yana da sana'a baya da arziki. Arziki wani abu ne daban, Allah ne yake bayarwa. An fahimci wannan? Sannan kuma yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu cewa tayyib, sauran misalin da ina ganin sai mun bar su. Abu na ƙarshe da za mu cike da shi, wannan hadisi na Barira ibn al-Mulaqqin yana cewa hadithu Barira ta hada bi majmu'i turuqihi qad istanbata al-huffaz minhu ahkaman kathiratan wa allafu fihi ghayra ma ta'lif. Yace malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa Akan malamai sun ciro fa'idodi da yawa game da wannan hadisi, kuma har ya zamanto sun rubuta littattafai game da wannan hadisi shi kaɗai saboda abin da ke cikin shi na fa'idodi. Sannan malamai sukan ce abubuwan da ake samu na fa'ida cikin wannan hadisi ba guda uku ba ne kawai, amma ga Aisha guda uku ta ce, sunnoni guda uku, na ɗaya, na biyu, na uku ta zana su. To ma'ana tana nufin waɗannan sunnonin guda uku su ne suka yi bayyana, su ne asuli a cikin wannan hadisi. Mu kwana nan, a gobe insha Allah ta'ala sai mu shiga kitabun nikahi, kitabun da yake bayani kan aure. Allah ta'ala a'la.